Jama'a, assalamu alaikum. Wato ko kwanan nan akwai wani aure da aka fasa wanda abun ya bani mamaki. Wato aure yanzu yana wahala wa 'ya'yan talaka. Na ga alama aure yanzu yana wahala wa 'ya'yan talaka saboda wani al'ada da aka ɗauko wanda ya zo ya fi addini. Ko da a ce namiji yana son yin aure yanzu, ko da a ce mace tana son yin aure yanzu, idan gidanku ba ku da shi, wallahi kina ji kina gani sai dai ku fasa auren nan. Wai aure ne fa mace, yarinyan kawar kanwana ne. So shi da kanwana take ba labari, take cewa auren yanzu yana tarwa saboda me? Wai kayan gara ma sai an iya sai muku nawa, abu nawa za ku kawo. Wai buhun shinkafa biyar, kartonin taliya ne, katon ɗin taliya guda biyar ko guda uku, shi katon jarkan manja da man gyaɗa, sai doya guda nawa, sai ga su nan dai. Wai ana faɗa musu kayan gara, wai a garin haka ake al'ada, in ba haka ba abun kunya ne. Ba zan faɗa wani gari ba ne ba. Sai cincin da dubulan, ƙato ƙaton robobin nan, ga kuma kayan ɗaki, kuma ɗaki two bedroom flat ne da falo babba da kitchen, wai duka kuma sai an hamshe an cika su da kaya. Kuma subhanallah, ita kuma yarinya, wallahi yar uwan mace, yar gidan Malam Shehu, miskina, ba su da shi, wallahi ba su da shi, ba su da shi. Ne babu inda addini ya zo ya kafa doka ya ce wai in zaka aurar da diyarka ka yi beyond ƙarfinka, ka yi daidai abin da za ka yi. Kuma babu inda addini ya ce wai a yi maka wannan kayan ɗakin. Kai ne ma a matsayin ka namiji ya kamata ka yi wannan abun, ka wadata ta da inda za ta zauna, ka gyara shi. Kai dai kawai a kawo maka mata a ajiye maka shi. Addini hoshi sauƙi gare shi in aka bi ta addini. Wallahi da an bi ta addini, da kowa ya auri cikin sauƙi, cikin lumana, cikin kwanciyar hankali, kuma ana ganin darajar kowa, ana ganin mutuncin kowa. To da aka ƙi ma abin da addini yake, auren ma baya albarka. Sai ka ga ma auren da aka zo aka kashe wannan kuɗin, aka zo aka yi wannan abubuwa, aka sa maka kayan ɗaki, aka maka kayan garan nan, a ƙarshe baka ganin mutunci ta, baka ganin value ɗinta. Ka zo ka samu kai ta mata shuka mata rashin mutunci na yau gobe da daban, na jibi daban, kaga ana ta rabuwa. Me yasa maza suke ƙara aure kamar hauka, kuma ba sa iya riƙe matan, kuma ba sa iya kulawa da matan? Suna ganin kawai mata sun zama kamar abu ne wanda ko da yaushe zaka iya canzawa. Saboda me? Ka san kana zaune kawai da ka ba da sadakinka, ka kama haya, komai za a yi maka shi, za a kawo maka abincin da zaka shekara kana cin shi. A wurin biki ma kaga a zo a ce za a yi wannan event ɗin, za a yi wannan event ɗin. Wallahi da yawa ba su da shi, wani su je su ci bashi don su zo su yi aure. Akwai mutumin da na gani, wallahi wallahi ni na san wannan abun. Bawan Allah na yana da 'ya'yan shi biyu, zai aurar da 'ya'yan shi nan. Wallahi yana da gidan shi, sai da ya sai da gidan da yake ciki ya kashe ma yaran nan kuɗi, aka musu kayan ɗaki da kayan gara. Wallahi dukansu yaran nan ba su wuce shekara ɗaya ba aka kore su, kuma ga iyayen suna gidan haya. Ɗaya aka kore ta da ciki, ɗaya aka kore ta, ga su nan dai aka kawo musu su. Iyayen suna cikin bala'i, suna cikin halin ha'ula'i. Kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu. Wallahi sai sa iskanci gashi nan ya yawaita. Mazan ma yanzu ba su damu da aure ba, matan ma ba su damu da aure ba. Saboda me? An san inda za a haɗe a je abin da ake so a yi a auren, to ana samun shi yanzu for free, barkatai, gashi nan ana samun shi a ko'ina. Me ya jawo? Iyaye da kuma al'ada wanda aka zo aka sa wanda bai zama addini ba. Inda a ce ana yin abin da addini ya koyar, ya kwatanta, ka aurar da ɗiya, wallahi babana haka zai aurar da ke, a yi 19 ta arziki, ka kawo sadaki, in ka ga dama ka kawo lefe, in baka ga dama ka kawo lefe, matsalar ka ce. Gidanmu kuma muna da kaya, kowane na da ɗaki ta, kowane na da kayanta a cikin akwati. Za a zo a ɗauke ka, shi da kanshi zai ɗauke ki, ko kuma mamanku ta ɗauke ku a jo a kai maka shi ita. Haka ake yi, haka gidanmu muke yi. So babu yanda za a ce wai kuma wai ka zo kuma wai ai wannan ba abun kunya ba ne ba. In mutum bai da shi ba zai kashe kanshi ba. In mutum, like, akwai abubuwa da dama wanda ya kamata a dinga duba, a dinga kiyaye shi, a dinga sulhu, sauwaƙe mana shi. Su kuma mazan sai su ce ba za su auri talaka ba sosai. In ka je ka auri yar talaka, yar uwa, kana matsayin ɗan talaka, za ku haɗu ku rufa ma juna asiri. Amma kai sai ka ce 'ya'yan masu kuɗi ko kuma 'yar gaye kake so, ba dole a yi ta sa maka dokoki ba. Ke ma ki ce wai ke 'yar mai kuɗi kike so, ɗan mai kuɗi kike so, ko kuma mai kuɗi kike so. Ke ma dole a dinga sa miki damuwa, a dinga ce muku ku kawo kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, ku rasa yanda za ku yi. Wasu kuma tsaka-tsakin ne, amma kuma babu imani cikin abin baki ɗaya, babu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah mu dinga sassauta ma juna. Wannan abun ba dole ba ne sai an yi su.
Allah Ubangiji ya samu dace.